To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma na kawo muku magani wanda yake magance ƙaiƙayin matse-matsi bi iznillahi ta'ala. To, wannan maganin mai sauƙi ne, mai sauƙin haɗawa ne, a ko'ina kuma ana samun sa. Na farko dai ana samun jar kanwa, a wani gurin kuma suna ambatar ta da farar kanwa. Idan aka same ta sai a buga ta, idan aka buga ta sai a mayar da ita gari, ma'ana ta koma powder kamar haka. Idan ta koma powder kamar haka ta zama gari, sai a ɗauki babban cokali, cokali 2, sai a zuba a wani tukunya ko kuma wani mazubi wanda za a iya dafawa. Idan aka zuba sai a ɗebo ruwa kofi 2 shi ma sai a zuba, sai a ɗora bisa wuta, garwashi, gas ko itace ko ma makamancin irin haka, abin da dai zai dafa shi ya tafarfasa. Idan ya tafarfasa sai a sauke, ko kuma yana kai ɗin ma sai a nemo man tafarnuwa. Idan aka nemo man tafarnuwa shi ma sai a zuba cokali 2 a cikinsa. Idan aka zuba cokali 2 sai a motsa shi a kaɗa shi sosai. Idan aka kaɗa to sai a bar shi ya huce, sai a samu wani mazubi a zuba. To yadda ake yin amfani da shi, tsarki ake yi da shi, ma'ana inda yake ƙaiƙan matse matsin nan ake wankewa da shi. A kullum inda so samu ne a yi sau biyu, a yi da safe, a yi da yamma. Amma kuma ga sharaɗi, wani hanzari ba gudu ba. Duk mai wannan matsalar sai ya kiyaye waɗannan abubuwan. Na farko dai sai ya yi aski, ma'ana sai ya aske dukka gashin da ke gurin na farko. Na biyu kuma idan ya fito daga wanka ya riƙa yin ƙoƙari yana sa tawul yana goge ruwan da yake matse matsin don kar lema ta riƙa tsayawa. Na uku kuma ya kasance baya sa ɗamammun kaya, ma'ana wando wanda iska baya shiga ta gurin. To wannan duk ya kamata mai wannan larura ya kiyaye wannan. Bi'iznillahi ta'ala wannan zai amfanar sosai insha Allahu. Wanda bai following ɗinmu ba ya yi following ɗinmu, ya yi like, ya yi share da 'yan uwa su gani su amfana don kuma samun irin waɗannan magunguna masu sauƙin yi. Bi'iznillahi ta'ala Allah ya ba da lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya, Allah ya sa a dace. Muna godiya ko kuma mu ce mun gode. Alhamdulillah.